ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله، ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Kace shi la tattabi hawa, kakka bi son zuciya, wannan zai kai ka ibaro. Kai halifa ne kurin, wancan ku halifa ne annabi, amma ga abin da aka gaya masa. Wannan ita ce ibadatul huwiya. Malami abin da ke kasa faɗi gaskiya, ba a dinga bashi abin da zai taimake shi a kowane lokaci ya ɗauki nauyinsa ba, har ya ƙuntata yake ɗan ɗiban wani abu ya ƙara, to wancan shugaban shine ya haddasa lalacewarsa. Kaga dukiyarsa ta karye, ya kuma lalata ɗaya daga cikin wato ginin tubalin ginin al'umma, ya zama sanadin wargajewa al'umma. Da shi da shi gabaki ɗaya sun zama azzalumai. Sai a ta Imamu na Malik ya ce da ahum yantaqimullahu min zalimin li zalimin sun bayan taqimu min kilaihima. Ubangiji kuma ya tara shi kama su gabaki ɗaya, ƙarshen ba a sa'a ba ya haɗa su a wuta. To wannan shi ma sai an kiyaye. Haka mai ilimi, idan Allah ya baka ilimi shi ma ibada ce a ciki, sai ka faɗi gaskiya, kuma sai ka fitar da amana ta sani. Abinda ka san ba haka yake ba sai kai bayani, abinda ka san yana da fuskoki aka tambaye ka za ka yi bayani, abinda ifa zama mai rinjaye dole ka yi wa mutane bayani, ko da kai ba haka ranka yake so ba, sai ka fitar da amana ta ilimi. Sannan ba za ka kuma guji zuciyar mutane ba dan su zauna da kai lafiya su ce kai wane na kirki ne, kuma kana ganin abin da ba daidai ba ka ja bakin kai shiru. To an kai haka baka biya buƙatar ilimin da ake nema a gurinka ba. Dole sai ka tsaya tsayin daka ka faɗi gaskiya, sannan wato a same ka da ikhlasi tsakaninka da Allah kake, suna same ka da ware tsantseni, mutum yana da tsantseni a cikin abinsa, sannan a same shi da istiƙama. To wannan ita ake nema a gurin mai ilimi. Abu Hazim ya taɓa zuwa a zamanin daular Bani Umayya, ya je Ka'aba. Shehu Abu Hazim ɗin nan wato jirgawa yake, kafarsa ɗaya shanyayya ce, hannunsa ɗaya shanyayye ne, yana tafiya yana jirgai jirgai haka, sannan idansa ɗaya kuma a ya liƙe, saboda haka da ido ɗaya yake. Amma da izo halifar duniya na musulmi gaba ɗaya ya yi ɗawafi, ya zauna an sama karaga, mulki irin na da na isa, ana kewaye da Abu Hazim ya shigo jirgai jirgai jirgai, yana zuwa sai khalifa isa tashi daga kan wannan shimfiɗar tasa, sai koma gefe ɗaya, sai ba Abu Hazim ya ce zauna, sai zauna. Sai ce khalifa, ina gaya maka ka ji tsoron Allah akan haramin Maka da Madina. Duk abin da za ka ga guraren nan ka inganta su da tsaftar su da yalwata su, ka tabbatar ka yi. Sai ce algafar ta malam, an yi yadda zan yi. Sai ce khalifa, ka kula da iyalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi Allah ya aiko, ba irin wahalar da bai sha ba addini ya tsaya, kai ka zo ka samu, to kula da iyalin gidan manzan Allah sallama. Ya ce Allah da zan kula. Sai suka kula da 'ya'yan muhajiruna da ansaru, sahabbai, su suka mara annabi alaihi baya, suka bi shi dukkan inda za su. Mutane suka yi ta yaƙe-yaƙe, ina tsammanin shekara ta uku ta hijira sai da suka fafata yaƙi 19 a cikin shekara ɗaya. Yace iyayensu ne suka tsaya, addinin ya tsaya har kai ka zama khalifa. Sai cin Allah da zan kula da su. Sai su to sai kuma shakon da muka kula da wannan al'umma gaba ɗaya, gaba ɗayanta ka kula da ita, domin al'umma annabi Charles yana ƙaunarta. Gobe kiyama in baka yi daidai ba shi zai shigar da ƙarar ka wurin Allah nema mata haƙƙi.
Sai ce masa zan yi. Sai ce kai ko mai zan maka? Yace ni sai dai Allah. Shi da kansa ya ce hazihi hiyal iffa. Haka ya kamata malamai su zama. Hazihi hiyal iffa, wannan kamewa kenan. Ai shi yasa da ya ganshi ko ga ya sauka daga kan kujerar ya bar masa, ya san ba zuciya zai je gaya masa ba, san zuciya gaskiya zai gaya mara. Ibn Shihab Zuhuri yana zaune a fadar Suleiman ibn Abdul Malik, sai aka zo aka karanta wallazi tawalla kibrahu, cewa ake nufi wannan ya zo ba fada ya faɗi fadancinsa, wannan malam fada ya zo ya fadancinsa, duk ana ta. Sai aka zo Ibn Shihab Zuhri sai ce ai Mustafa ake nufi. Sai khalifa ce ƙarya kake, zauna. Sai miƙe nuna khalifa da ɗan yatsa ce ka kiyaye ni, ka fita daga idona. Ya ce ina tabbatar maka khalifa, ko daga saman bakwai Allah ya wahayi ya halitta ya ƙarya ba zan ba, balle na san a gurin Allah haramci. Da jikin khalifa ya kama ruwa kar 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 kar, take ka yafe ni na tuba. Ce na gaya maka ko daga saman bakwai Allah ya wahayi ya halitta ƙarya ba zan taɓa, balle na san ya hana. Yana zaune sai wani fada ya shigo ce khalifa ka yi sa'a, tun da Allah baka khalifanci shugaban musulmi, ai dan aljan ne kai. Sai da khalifa falan ɗaya da halifa annabi wanne ya fi wani? Ya ce halifa annabi. Ce Allah ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, me ya faɗa? Yace shi la tattabi il hawa, kakka bi son zuciya, wannan zai kai ka ibaro. Kai halifa ne kurin, wancan ku halifa ne annabi, amma ga abin da aka gaya masa. Wannan ita ce ibadatul huwiya, malami abin da ke sai faɗi gaskiya. To sai alƙada, alƙalanci, shi ma matsayi ne, duk wanda Allah ba shi haka. Ni'mal wazifatu alqada li alihi wazifatul ashrafi wal afadili. Shugabanci ne shugaban manya, shi alƙalanci duk wanda yake yin sa in ya hau wato kujerar manzo Allah sallama ya hau ne kawai, shi ke wakilta. Shi yasa a ƙa'idar shari'ar musulunci ba a biyan alƙali a can yanka masa albashi an biya shi, a duk abin da aka bashi wani reriya ne kawai, girmamawa ce. Shi a ƙa'idar aikinsa ya fi gaban a biya shi albashi, ya fi gaban a biya shi albashi abin da ike kai, domin hukunci kawai zai yi, shi kaɗai ne zai riƙe duniya. Idan alƙalai ba su abin da ake nema ba to abu ya lalace. Na jin ai ko masu karin maganar zamani ta Turawa ma suna ce judiciary is the last hope of any country. Haka suka ce, judiciary is the last hope of any country. Kowace ƙasa judiciary ne ƙarshen burinsu, in wannan ya rushe ƙasar ta mutu. So za su tsaya su taka kowa burki, su ba ruwansu da wane kowa ne, kawai gaskiya suke tsayawa. Idan aka zo gabansu ba sa kallon wane kowa ne, kawai gaskiya nan za su duba kura. To wannan ibadar da ake nema gurin alkali kenan, ba ruwansa da kowa sai gaskiya kurin, ita kawai za a yanki. Abu Yusuf a lokacin da ya to aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.
Koyarwa da kuma alhakokinsa. Wani yake rubuto takarda yake cewa dangane da tafiyar da ake a rayuwa ta yanzu, ya ka ce wannan akar makallahu ne, wato malamin arabiya a makarantar islamiyya ko a makarantar boko, to sai a dinga ganin shi a rene-rene haka, kuma an ɗauke shi kamar matsiyaci a gefe. To shi ne ce hakan yake ko kuwa ya za a yi wannan lamari?
Wato akwai Malik Babikir, wani psychologist ne, a wani littafi nasu da ke kinsa The Dilemma of the Muslim Psychologist, a ciki yana faɗa cewa wai the subject cries.
In a Muslim country, sai ironically, is Islamic studies. Subject ɗin da yake kuka yana neman taimako, abin mamaki shine koyar da addinin Musulunci a ƙasar Musulmi. Ba wani abu ne ja haka bai ce tasirin 'yan mulkin mallaka kawai. Shi wanda yake koya Larabci ko addinin Musulunci, ya ce a gurin mutanen.